ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ku ‘yan uwa al'ummar musulmi masu girma a cikin musulunci, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya ƙaddare mu da ganin wannan lokaci, ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, domin raya waɗannan kwanaki masu daraja a musulunci na watan Ramadan, tare da jawo hankulan 'yan uwa al'ummar musulmi gaba ɗaya zuwa ga fahimtar ayoyin littafin Allah mai girma Alƙur'ani gwargwadon fahimta. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora mu akan dacewa. Yau muna maricen wannan yini na Talata, wanda ya yi daidai da 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 4 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiyar manzon Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalamu. Muna cikin Suratul Talaq, surar saki. Ayoyin da muka karanta sun bayyana mana irin yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana ya ba da umarni na gaba ɗaya cewa idan za ku saki mata, ku al'ummar musulmi magidanta masu aure, to ga ƙa'idoji Allah ya shata ku bi su a wajen sakin nan, kamar yadda an ka bayyana muna a cikin ayoyin da na gabata. To sannan an zo da bayanai daki-daki cewa waɗanga dokoki da Allah ya shata game da saki, kar a yi kaza, a yi kaza, to dokoki ne na Allah, iyakoki ne Allah ya shata ga musulmi a cikin musulunci. Wanda ya bi dokokin nan wanda Allah ya shimfiɗa su, ya samu lada kuma ya yi abin da addini ya ce yi. Wanda ya saba ya yi wanda yake so, to zai haɗu da hushin Allah, shine azaba ranar alkiyama. Allah ka amintar da mu daga wannan. To sannan aka zo da bayanin saki wanda ake iya mayarwa da saki wanda yake kuma ba a iya mayarwa. Shine wanda ya saki mata saki wanda an raja'i, wato wanda yake mutum yana iya cewa ya mayar da aurensa kafin ta kammala idda.
Saki ɗaya da saki biyu, waɗanga duk ana iya mayar da aure kafin matar ta kammala iddarta. Amma saki na uku, wanda shi an na ƙarshe tsakanin ma'auri da ma'auriya, to shi babu damar a mayar, domin wannan saki ya zama saki ba'ini, ba a iya mayarwa sai da wata hursuna mai ɓata ma ita matar rai, mai ɓata ma shi mijin rai. Wace irin hursuna ce? Bayan ta gama iddarta, kun yi rabuwa da kyautatawa ga shari'a, ta tahi ka tahi, to sai ta ƙare idda, sai ta shiga zawarci. Ana nan sai wani daga cikin maƙiyanka ga zahiri zamanin jahiliya sai ya dawo ya ce ita ya kaso. Ba ta maso ne, amma don ta bata mare ta ce ta shirya, sai aka ɗaura musu aure. Ana nan sai auren ya mutu, sai ta ƙare iddata, bai mayar ba. Ya dawo yana neman a koma ɗaura wani aure, ta koma, ta ce a ba ta koma. Sai ka dawo ka ce kana dai son a dawo a gyara, a sake sabon aure tsakaninka da ita. To wannan ya halatta. Kaga ta yi hursuna can inda ta tafi ba tare da kai ba, kai ma ka yi taka hursuna nan inda ta bakka ba tare da ita ba. To wannan hursuna sai ta zama wani gyara tsakaninku, cewa yanzu in kun dawo, to ba za ku bari auren ya koma lalacewa ba, za ku yi hankuri da juna har sai abin da Allah ya so. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa idan an saki mace saki na ƙarshe, ba ya halatta miji ya mayar da ita. Sai inda Allah yake cewa hatta tankiha zawjan.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya ce fa in ɗallaqaha, idan miji ya saki matarsa saki na ƙarshe, wanda shi ne aure ya mutu mutus, bayan ya yi saki na ɗaya an ka mayar, ya yi na biyu an ka mayar, yanzu sai na uku, to ba a mayarwa, shi kenan aure ya ƙare. Shi ne Allah yake ba mu bayani, ya ce fa in ɗallaka, idan miji ya saki matarsa a irin wannan yanayi, to ba ta halatta a gare shi ya sake ƙulla wani aure da ita ta zama matarsa, hatta tankiha zaujan gaira, har sai ta aure wani miji na daban wanda ba shi ba. In auren bai daɗi ba, auren ya mutu, ta ƙare idda, to kana iya dawowa ka sake biɗa aure. Menene hikimar wannan al'amari? Don ya zama karantarwa aikace, ta wahala can inda ta tahi, kai ma ka wahala inda ta bakka. Don haka ka jiya ta jiya, ka ga wa'azi ta ga wa'azi. In ta dawo ba ta koma yadda ta ita, kai kuma in ta dawo ma ba ka koma yadda ta ita. Kaga shikenan kowa ya samu tirenin, sai a yi ta aiki, ko ba haka ba? To duk waɗannan suna daga cikin hikimomin Allah da ya tsara a wajen zamantakewa aure a musulunci. Amma halin da rayuwar al'ummar mu take yanzu, ba kowa ke bin irin waɗanga dokoki na Allah ba sai masu imani na ƙwarai. Ja'alana Allahu minhum. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wanda duk ya bi dokokin Allah, ya mai da al'amari ga Allah, ya bi ƙa'idojin da Allah ya shimfiɗa wajen saki, ya yi sakin sunna, ya mayar, ya yi mayar wa sunna, sannan gaba ɗaya ya mai da al'amarinsa a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah ya gabatar da hukunci cewa wa yarzuqhu min haythu la yahtasibu. Allah zai azurta shi, ya ciyar da shi, ya wadata shi da abinci da arziki, min haythu la yahtasibu, ta inda baya tsammani baya zato. Da yawa 'yan kasuwa inda suka zato arziki ya taho musu ta ina? Ta kasuwa. Ma'aikatan gwamnati arzikinsu inda suka biɗa ta ina? Ta aikin gwamnati. Manoma suna biɗa arziki ta ina? Ta noma. Makiyaya suna biɗa arziki ta ina? Ta kiyo. Kenan kowa da hanyar da ya kama don biɗa arziki a wurin wa? To in Allah ya ga dama ya tashi iko ne, sai ka gama duk bilin bituwarka da biro, ka ware aiki tun kana temporary har ka zama permanent, har ka zama ana ma promotion, har ka ƙare, har ka yi ritaya shekara 30 da wani abu ka yi komi.
Amma dai kayan ba su haɗu ba, arzikin kuma bai samu ba. Ana nan kana fama da ritaya, sai Allah ya kaddare wani ya auri jikanyarka ko diyarka ko diyar wanka ko diyayyarka ko diyar ƙaunarka, sai ka bashi tausayi, sai ɗebo kayan arziki ya lemo ma. To ka gama bilimbituwarka da lebarancin ka baka kama komai ba, amma yanzu an auri ƴan uwarka ka samu mi? Aikin wana? Allah na haka nan. Kuma kana gama duk bilimbituwarka ka yi ritaya, tsohon malamin makaranta kake. Can wani ɗalibin ka sai Allah ya bashi wani babban matsayi, sai ya tuno cewa malam ya koya mini. Ya dawo yana lalabe ina hake, ya ce ai yanzu ka yi ritaya, sai ya ce to a taho da kai. Ana tahowa da kai sai ka gani kaɗai an jewa ka cikin katayin mota da kayan arziki da manyan kuɗi. Ce ai malam, lokacin ina makaranta ba don ka ba da an koran. Kana tuna lokacin muna kilasi bayan mun kai kaza kaza. Ai malam, kai ne kai tsaye wallahi ga principal kaɗan da an koran. To shine ni tuna Allah ya bani kaya, ni tuna da kai. Ga kayan arzuka a taya cika ya adadi ya taho. Aikin wana? To duk Allah yana raba bayan Allah da wahaloli da arzuka ta hanyoyi daban-daban. Ashe dubaru da hikimomi na ka kama hanya kai ta Safa da Marwa wurin biɗarka ba shi ya dalilin ka samu ba. In ka yawo kamar taya keken baƙauye, sai kai ta yawo cikin duniya amma baka ji komi ba. Shi da yayi faci a sa bawa a daure kuma a ta gudu da shi. Ashe kaga sai Allah ya ga dama ka kama, in bai ga dama ba sai kai ta yawo, ko ba ganna ba. To don haka ƴan uwa musulmi, mu dogara gawa, mu wakkala gawa, mu yadda wa ka ba da arziki, to kowa ya ji ga Allah, Allah ta'ala ya ba mu gaba ɗaya. Allah ya ce wa yarzuqu, sai Allah ya azurta shi min haisu la yahtasibu, ta inda ba ya zato ba ya tsammani. Wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, ya wakkala ga Allah, ya jingina ga Allah, ya kai al'amura ne gaba ɗaya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fi umuri, a cikin dukkanin al'amuransa, fa huwa hasbuhu, to shi Allah ya isan masa ga kowa da komi. Wanda Allah ya isan mai, akwai mai iya kasai? Ashe kaga duk wani bala'i, duk wani jidali, duk wata kissa, duk wata dasisa, duk wani shari, duk wani minahici da waɗansu miyagun bayin Allah ka kullawa zuwa ga addinin musulunci, akwai waɗanda sun kai nasara. To haka nan duk wani kulli da za a yi ma, a yi ta yi, a yi ta yi, ana kulli, ana yi, ana yi. In Allah ya riga ya kare ka, ko wanda ya sai kulla ma shari. To ashe abin da ake biɗa gare mu gaba ɗaya al'ummar musulmi, mu wakkala ga Allah, mu dogara ga Allah. Don ku dogara ga Allah, ga abin da Allah ya alƙawali ga duk wanda ya dogara gare shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, ya wakkala gare shi, fi umurihi, a cikin al'amuransa, fa huwa hasbuhu, to shi Allah ya isan masa ga waɗa da kowane irin yanayi an ka taho mai, Allah zai mai magani. Inna Allah balighu amrihi, lalle ne Allah mai girma da ɗaukaka ya kai matuƙa gaya ga al'amarinsa. Duk abin da Allah ya yi nuhin ya tabbata, to sai ya tabbata, ko muna so ko ba mu so. Duk abin da Allah ke so ya gudanar, sai ya gudana, ko muna so ko ba mu so. Don in Allah yana son abu ya kasance, ba wani lokaci aka ɗauka ba. Ƙudurar Allah da irada ta ɗai zai cewa abu ya kasance sai ya yi mi. Innama amruhu iza arada shay'an.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Innama amruhu, lalle ne tabbas haƙiƙa yadda al'amarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake, idza arada shay'an, idan ya yi nuhin wani abu ko menene, fa innama yaqulu lahu, yadda abin yake Allah yana ce ma abin kun, kasance, zamo, fa yakun, sai ya kasance, sai ya zamo. Duk duniya in ba Allah ba, wa adda irin wanga iko? Ashe kaga in Allah na son kowane muna ya zan biloniya, sai Allah ya samar da dalili kowa ya zan biloniya. In ko Allah na son ya yaba mana bargon talauci, kowa sai a waye gari ya koma mi Macaci, Allah ya tsare mu. Sunan bai da kyau. Don asalin macaci daga ciya ne, ita ko ciya duk ita ƙarshe ga rashin kowane irin alheri. Allah ka raba mu da ciya da macata. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu dogara ga Allah don mu samu arzuka ta inda ba mu tsammani. Allah ya girma ma ya ɗaukaka zai ce qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Haƙiƙa Allah ya sanya ga ɗaukacin kowane irin abu, na sauƙi ko na tsanani, na samun wadata ko na samun matsuwa, na lahiya ko rashin lahiya, na shugabanci ko na rashin shugabanci, na kaza ko na kaza, duka Allah ya sanya iko ne da hukuntawa ta yi ga kasancewa ga dukkan komi. La ya'ti bihi ahadun, duk abin da Allah ya riga ya hana babu wani wanda ya isa ya taho da shi, kuma duk abin da Allah ya bayar babu wanda ya isa ya tunkuɗe shi. Shine mai ƙawa'idi yake cewa la dafi'a lima qada, ba mai iya turewa ga abin da shi Allah ya riga ya zartar da hukunci a kansa ba. In Allah ya nuhi ka zamo malami, sai ka zamo malami. In Allah ya nuhi ka zamo mai kuɗi, sai ka zamo mai kuɗi. In Allah ya nuhi ka zamo shugaba, sai ka zamo shugaba. In kuma Allah bai tsara rabonka cikin wannan layi da haka biɗa ba, sai dai ka samu ladan niyya, amma ba ka kaiwa. Aikin wana? Ashe kaga Allah shi yadda komi, shi ka ba da komi. Ya ku al'ummar musulmi, mu wakkala ga Allah, mu dogara ga Allah a cikin al'amuran mu gaba ɗaya. Amma ba kowa adda imanin wakkala komi ga Allah ba, sai masu imanin ƙwarai. Allahumma ja'alna minhum. Hadisi ya tabbata, manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi: law tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu ad-duyura taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Akhrajahu Tirmidhi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce, law tawakkaluna, da kuna tawakkuli, kuna dogara, kuna mai da al'amura ku jingina ga Allah, haƙƙa tawakkulihi, tsintsar dogara ga Allah shi kadai, la razaqakum, wallahi da Allah ya ciyar da ku, da Allah ya ba ku abinci, da Allah ya azurta ku, da Allah ya ba ku arziki. Don ku gano abin mai sauƙi ne, sai annabin rahama ya kawo misali, kama yarzuqu duyura, kamar yadda Allah yake ciyar da tsuntsaye, yana azurta su, yana ni'imta su, yana wadata su, yana musu jinkai. Ka duba ka gani tsuntsayen ƙauyenku ko tsuntsayen garinku ko ma birninku. Ka taɓa ganin kasuwa da an ka sa maget an ka ce ba mai shiga sai tsuntsu, kasuwar tsuntsaye ta? To ka taɓa ganin gona inda an ka ce nan tsuntsaye ka noma don su samu abinci? To ka taɓa ganin ministry an ka ce ta tsuntsaye ta su, akwai kwamishina wurin da bamsa duk tsuntsaye na? Ka taɓa gani? To ka taɓa kai ziyara can bila inda tsuntsaye ka mulki? Ka gani. Amma muna ganin suna yawo cikin duniya ko ba mu gani? Al'umma ce Allah ya samu ko ba al'umma ba? To suna ci, suna sha, suna wadata, suna ni'ima, suna rashin lahiya, suna warkewa, suna mutuwa. Wa ka kula da su? To shine Allah ya nuna mana su tsuntsaye din ga bayin Allah ba ne. Manzon rahama ya kawo mana misali da su. Taghdu khimasan, tsuntsaye na samko su hita tun da asuba, cikan nan su babu komi, yunwa ta kwakwale. Wa taruhu bitanan, sai su dawo da marici sun samu ni'imomi da rahamomi da arzuka nawa, sun ƙoshi, sun ciko cikan na, su dawo da marici gidajensu, kowa ciki cike da ni'imar wa? Ni'imar Allah. Su dawo su yi kwai, su dawo su ba jariransu, su ba 'ya'yansu, sannan su adana saura. Kuma gobe in an hita wurin mi za a kuma a dawo cikin ni'imar wa? To da muna da imanin ƙwarai da tawakkuli na ƙwarai ga Allah, manzon Allah ya ce da Allah ya ciyar da mu kamar yadda yake ciyar da tsuntsaye. Kenan kana hita sai ka rangamo kaya, ga sunan Allah zai. To amma ina kana ganin mutum riga na ja har ga ƙasa, kana son waliyin Allah na, ashe yana da bokan da ya dogara. Kana ganin mutum babba na yayi kowa laƙame hannu a cikin sallah, ashe yana da ɗan ciko.
Kana ganin mace hijabi hajja kai ga ƙasa ba a ganin sawunta, ana ganin waliyata, a ce za a yi mata kishiya tana da ɗan mugun malami. Ashe kaga rashin tawakkuli duk shi ya kai mu ga talaucin da muke ciki yanzu. Da taɓarɓarewa arzuka mu da rashin imanin ƙwarai ne da tawakkulin ƙwarai da rashin addini wanda Allah ce. Ga misali na hankali, yanzu duk wanda ya rangami kaya ina yaka zuwa ya gudu kai ya sadaka? Makka. Wurin me? Ba ku son ku haɗi ke. Wurin me son ka ta yi? Gare ku an gaji. To amma suna zuwa can kaga saboda Allah ya sa mutanen wurin tawakkuli gare su, sai su yi ta yadda kaya abinci mai rai ana ta raba masu waɗanda an mawadatan mu nan fa da sun zo harami sai su koma macata. Yau ɗin ga da mun teshin ruwa ka diba dish ɗin ka gani sahu sahu harami, in Allah ya mara mu kana gani wani babba na garin ku ga yanan zai ci sadaka, amma shi nan bai iya sadaka irin wannan saboda dai bakar rowa da mugun hali. Allah ka jefa musu jinƙai suwa ƴan uwansu taimako haka nan. Bayani muka yi don ku gane wada abubuwan suke, amma a fahimta a dogara ga Allah wannan baiwa ce daga wurin wa Allah. Ka zuba mana tawakkuli na gaskiya. To Allah ta'ala yana ciyar da tsuntsaye ta inda ba mu tsammani ba su tsammani. To mu ma ana jawo hankulan mu da za mu yi tawakkuli ga Allah kamar yadda tsuntsaye ke tawakkuli ga Allah, ta da mu ma mun samu arzuka da abinci kamar yadda suke samu cikin sauƙi. Allah ka wadata mu da komi. Wa tawakkulu ala Allah, wannan magana da an kai a cikin wannan aya da ta gabata na dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala, la yunafi ta'adil asbabu, baya korewar biya hanyoyi na bidat arzuka a wurin Allah ta dalilai da shari'a ta samar. Kaka ji ai magana tawakkuli kai kwance kawai kana jiran kaya su taho da gudu ga baki, a ba shi aka yi ba. Magana kai tawakkuli ga aqida yake, ga imani cikin abin kudurtawa ka dogara ga Allah, to ka bi hanyoyin da Allah ya ce a bi a samu arziki. In kasuwanci ne kai kasuwanci, in noma ne kai noma, in aikin gwamnati ne kai aikin gwamnati, in aikin leburanci ne kai leburanci, in mesin ne kai mesi, in fenta yake kai fenta, in kafinta yake kai kafinta, in fulumba yake kai ta matsa. Kowa ya samu wata sana'a ya riƙa. Cikin wannan hanyoyin ya bi Allah, ya bi sunan manzon Allah. In Allah ga dama ya yi shi mai arziki, in Allah bai ga dama ba ya bar shi, kowa sai ya san shi cikin aiki ne, amma dai bai kuɗi kada ranka da han ba mutu ba, ba a yi rai ba. Aikin wane? To wannan shine karantarwa ta addini. Maganar dogara ga Allah wajibi ne, kuma magana a ta tsaye a nema kuma wajibi ne. Mai bayarwa shine Allah, in ya ga dama ya baka da yawa ko ya baka kaɗan. Fatarku ta'adi hafihi, barin bin hanyoyin da aka samu arzuka da shari'a ta samar da ne an yi tawakkuli, ibdalul hikimati, wannan bata hikima ce allati ja'alaha Allahu fi dunya, wadda Allah ya sanya ta a cikin duniya, min tartibil musabbabati alal asbabi, kenan na tsarawar abubuwan da ke zama sanadi akan abubuwan da ke faruwa. Wa huwa tawakulun, shi irin wannan ragganci ne kenan, zammahul islam wa hazara minhu, kuma musulunci ya zargi irin wannan hali, ya kuma yi gargaɗi da gare shi. Mutum ya zama samna, bai da saye, bai da sana'a, bai da noma, bai da kiyo, bai da aikin gwamnati, bai aikin kanwani, ya yi wanka ya kama biyar tituna, bai wanga shago, bai wanga gida, bai wanga garka, ko bara, raraka, roƙo. Irin wannan musulunci bai da shi ba. Hatta muhimmancin ranar Juma'a da Allah ya ware don a yi ta ibada, a yi ta biɗan lada ga Allah, saboda muhimmancin biɗa ga asbabu, Allah cewa in kun ƙare sallah ku yi mi?
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله.
Allah ta'ala ya ce fa idza qudiyati salatu, in an ƙare sallah ranar Juma'a, fantashiru fil ardi, ku hita daga masallatai, ku watsu, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wanga ya kama wanga sana'a, wanga ya kama wanga, wanga ya kama wanga aiki. Fantashiru fil ardi, ku watsu a cikin ƙasar Allah, wabtagu min Fadlillahi, ku ta bida daga falalar Allah. Ashe kaga dukkan arzuka gaba ɗaya nawa ne? To dukkan ni'imomi falalar wace? To Allah ya ce ku hita ku yi ta bida daga falalar Allah. Kowa ya bida daga falalar Allah. Abinda Allah ya hore ma na aiki ni bai hore min shi ba. Abinda ya hore min baka iya yi ne. Wannan yana wani kaza ni ban yi. Kadi ba nan ko zaman mu ga teburin ga. Wanga Allah ran Qur'ani ga kai ne yake, ni babu shi ga kaina. Amma fassara ina iya yi da na haɗin mutu. Gwargwadon wanda Allah ya sa ni gane. Yawwa. Wanga shi ko ɗan jarida na nan Allah ya ɗiba musu kayan arziki. Sannan kun ga yayi mu dangi duk suna nan. Duk yan mina. To amma nan cikin sahu yanzu Allah ɗaya san wanda annan bisa kaya ba mu gane ba. Aikin wana. To Allah yana rarraba mana hanyoyi, kowa da hanyar da Allah ya mai nashi arziki. Allah ya samu ga mai aljanna. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ya ci gaba yana cewa:
واللائي يئسن من المحيض إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Na'am. Walamma anha ta'ala al-kalam ala talaq, yayin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kammala bayani akan sha'anin saki da bayyana mana dokoki da hukumce-hukumcensa. Shara'a fi bayanin iddati, a nan ayoyi masu zuwa Allah ya soma da bayyana muna cikin bayanin hukumce-hukumcen idda. Wa ikhtilafiha, da nau'o'inta da sabanin wannan idda daga wannan idda. Bi ikhtilafi ahwalin nisa'i, da irin sabanin da ke ga halaye na mata daban-daban suke. Faqala ta'ala, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce: Wallahi ya'isna min al-mahidi. Ya tabbata an wa manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama tambaya, kamar yadda ya zo a cikin wannan aya a cikin tafsirin Safwatut Tafasir na Dr. Muhammad Ali As-Sabuni rahimahullah. Sahabbai sun wa manzon rahama tambaya bayan wannan hukumce-hukumcen ɗalaki sun tabbata cewa wal madallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathatu qru'i, mata waɗanda an ka saka gidajen aure za su zauna su yi daku a matsayin idda su ta aure salasatu qru'in, tsarkaka guda uku. To sai suka ce, ya Rasulallah, mata ne waɗanda sun tsufa sun manyanta, amma suna nan da aurensu, tsohuwa da tsoho, dattijo da dattijanya suna aure, dattijo shekara 90, dattijanya shekara 80, sun manyanta jama'a ko ba su manyanta ba? To suna nan cikin zama na auren ga sai wani abu ya bijiro sai dattijo ya ce ya saki. To yaya za ta yi idda? Alhali can an ce masu iddan nan mata su ga tsarki uku. To ita wannan tsohuwa shekara 80, shekara 90, ta gama abin nan haila ba haila. To ya za ta yi idda ta ita auren wanga dattijon? An yi tambaya ko ba a yi ba? Bangare na biyu suka ce, ya manzon Allah, akwai yara 'yan ƙanana mata da an kawa aure ba su fara haila ba, sai miji ya saki, alhali na an ce waɗanda an ka saki su yi tsarki uku. To ita ba ta fara haila ba balle ta yi tsarki, to yaya za ta yi idda ta yi ta auren wannan? Sun yi tambaya ko ba su yi ba? To shine sai Allah ya saukar da wannan aya don ta zama ansa ga abin da sun ka tambaya. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wallahi ya'isna min al-mahidi. Bangare na farko, waɗannan mata waɗanda suka yanke ƙauna daga ta jinin haila gare su, bi ma'ana alhaidu shine waɗanda yake sun rabu da al'ada, sun rabu da haidu, jini ya yanke ne bijiro zuwa gare su saboda tsuwansu.
Ya isna, sun yanke ƙauna, min almahidi, daga ainihin haila, ba ta hito musu, min nisa'ikum, daga cikin matanku. In irtabtum, idan kun yi kokanto, shakaktum fi iddatihinna, kun yi shakku a cikin iddarsu. Ba su dai ba, fa iddatuhunna thalathatu ashhurin, irin waɗanga dattijan mata da ba su yin haila kuma saki ya auku gare su. Ba su dai ba, da mata waɗanda tun ga halitta Allah ya talice su ba su haila. Yanzu haka muna da irinsu, ba su haila su. Haka Allah ya yi su har su ƙare rayuwar duniya, babu ran da za su yi haila. To sai saki ya samu ga irin wannan, da ita da waɗanga dattijai mata da ba su haila. Allah ta'ala ya ce fa iddatuhunna, to abin da a idda su thalathatu ashhurin, su zauna tsawannin watanni guda 3. Kowane wata shi an matsayin haila ga mace mai haila. In mace mai haila ta yi tsarki uku, ta gama idda ta ko bata gama ba? To ita ma wannan mata tsohuwa wadda ba haila da yarinya wadda ba haila, asali ba ta haila, to su kuma za su zauna su ma wata 3. In sun kai wata 3, idda ta kare. Da fatan mun gane. Wallahi lam yahidina, ɓangaren mata na gaba su ne waɗanda ba su taɓa yin haila ba, ba su santa ba, ba ta taɓa zo musu ba, saboda ƙananan shekaru gare su, ba su zama manyan mata ba. An ƙulla musu aure kuma auren ya mutu, an sake su. To irin waɗannan lisigarihinna, saboda ƙurciyarsu, 'yan ƙananan yara ne, fa iddatuhunna, su ma idda irin waɗannan mata, salasatu ashhurin, watanni guda 3. Wal mas'alatani, amma waɗanga mas'aloli da an ka ambata muna guda biyu, fi gairil mutawaffa anhunna azwajuhunna, banda abin da ya shahi idda wadda ake yi ga waɗanda mazajensu na aure sun ka mutu. Kenan ana son a bayyana mana nau'o'in idda. Idda a nan ta kasu kashi biyu: akwai iddatu talaqi, akwai iddatul wafati. Iddatu talaqi ita ce idda sakin aure, da nau'o'a ɗin ga duk da an ka bayyana mana, duk nau'in sakin mene? Aure. To ɓangare na biyu shine iddatul wafati, iddan mutuwa. Idan Allah ya kawo ajalin magidanci, ya rasu ya mutu, ya bar mace ɗaya ko mace biyu ko mace uku ko mace nawa, yana mutuwa yau, ana yi mai wanka da likkawani da sallah da rakiya kabari a ruhi, suna fara idda. Da mutuwa ta da fara idda. Wace irin idda? Iddan mutuwa. Wan macen musu mijinsu, shikenan. To mi a bambancin idda saki da iddan mutuwa? Shine an ka ce wannan tsari da an ka yi na bayanin nau'o'in masu idda ga tsohi da yaran mata, to ya saba ma iddan mutuwa. Don ku sani ya ku al'ummar musulmi, tsarin ƙa'idojin iddan mutuwa daban, tsarin ƙa'idojin idda saki daban. Amma hunna, amma su mata waɗanda an ka mutu an ka ba su suna idda wafati, idda mutuwa, fa iddatuhunna, abin da a idda su, ma fi ayatin, shine abin da ya zo a cikin wata aya can inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu bayanin waɗanda an ka mutu an ka ba su suna idda, za su yi idda watanni nawa? 4 da kwana 10. To wannan aya ita ta zo da bayanai daki-daki game da wannan. Shine ma Allah ta'ala ya faɗi a cikin wannan aya, ya ce tarabbasna bi anfusihinna, za su zauna da rayukansu su matan da mazajensu na mutu, arba'ata ashhurin wa ashara, watanni 4 da kwana 10, kamar yadda ya zo a cikin wata aya ta Alƙur'ani mai girma, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da bayani yana cewa a cikin Suratul Baqara, Aya ta 234, kana tuna inda Allah yake cewa haka nan?
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا.
Mahallu shahidi shine waɗanda Allah yawa rasuwa, yawa mutuwa, yawa wafati daga cikin bayin Allah musulmi, mazaje magidanta masu matan aure, kuma ya zan sun bar iyalin ga bayan sun mutu sun koma zuwa ga Allah. To waɗannan matan za su jira, za su zauna, za su kasance, yatarabbasna, su yi dako, shine su yi intizari daga yin aure ko yin wani abu, bi anfusihin, daga rayukansu, arba'ata ashhurin wa ashara, watanni 4 da kwana 10. To sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani ga mata waɗanda yake su ba su haila, kuma su ba dattijawa ba ne, kuma su ba ƙananan yara ba ne. Menene nasu yanayi? Waɗanda suke ɗauke da cikan na. Mace ce Allah ya ƙaddari mijinta ya sake ta, ga ta da ciki. Cikin nan wata 2 ne, ko wata 3, ko wata 5, ko wata 7, ko 8, ko 9, ko ana jira a haihu yau ko gobe, duk dai suna ne mi. Allah ta'ala ya faɗa a cikin bayani na gaba ya ce wa ulatul ahmali, kuma mata waɗanda suke da cikan na, ɗauke da cikan na, sai saki ya auku. Ya nasu sha'ani yake? Ajaluhunna, Allah ta'ala ya ce nasu lokuta na ƙarewar iddarsu daga lokacin da an ka sake su ko daga lokacin da mazajensu sun ka mutu, an yada'na hamlahunna, shine su aje, su haihi abin da ke cikin cikan nasu. Misali, yau da sahe wani alhaji ya rasu, ko wani mallami ya rasu, ko ma wani mai tafsiri, don ku ce na ɗan abin, sai wani mai tafsiri ya mutu, ya buwaye Allah. To ko da ya mutu sai ya bar mace uku, guda tana da ciki. An yi jana'iza da sahe, azahar na yi sai ta haihu, ta gama idda, shi kenan ita ta ƙare idda. Kana zuwa ta'aziyya in alahiya, ashe bai malam an rasu, eh malam ka Allah bi malam da aiki ne, ka san haka nan muka jago. Da kuma wata gaisuwa ta bid'a ce, ah alu sannunmu, Ɗanladi sannunmu, Bubakar sannunmu, a Usmanu sannu, sannunmu, kai jama'a duk sannunmu, sannunmu, sannunku. Kuna yi haka na ko ba ku yi? Aikin banza na kuka, bai da alaka ga gawa, bai da alaka ga addini. To aikin mi kun kai da aka ce sannunku? In ban da karambanin ba shi babu wani unwani. Amma abin da ake so wurin ta'aziyya, Allah ya masa gafara, Allah ya yahe masa, Allah ya raya zuriyar da ya bari rayuwar musulunci, Allah ya ba mu cika da imani. Jama'a duk gaba ɗayan mu Allah ya ba mu hankuri. In namu ya zo Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya haɗa mu aljanna. An yi addu'o'i ko ba a yi ba? To suna ɗaya da sannunku sannunku. Kuma abin mamaki, har da manyan mallamai za a gani sun zo suna sannunku sannunku. Bid'a ce da ɗaɗɗa an kasa barinta. Muna kira ga al'ummar musulmi, don Allah ku watsar da bid'o'i, mu kama sunnan manzon Allah. Allah ya wadata mu da yin haka. To ita wannan mata wadda mijinta ya rasu da safe zuwa marici ta haihu, ta gama idda, shikenan. Shine Allah ya ba da bayani cewa ulatul ahmali ajaluhunna, waɗanda adda cikan na mata, abin da ajalin su inqida'i iddatihinna, ƙarewar iddarsu, mutallaqatu, waɗanda an ka saka, aw mutawaffa anhunna azwajuhunna, ko waɗanda mazajensu suka mutu suka bar su, an yada'na hamlahunna, shine su haihe su aje abin da suke ɗauke da shi na cikan na. Daga nan sai Allah ya ba da umarni da gargaɗi cewa man yattaqillaha, duk wanda ya zan yana bin Allah, yana bin dokokin Allah, yana jin tsoron Allah, fi amrihi, a cikin umarninsa, wa nahyihi, da haninsa, yaj'al lahu min amrihi yusra, Allah zai sanya masa sauƙi ga al'amarinsa. Ashe duk tsananin da muke ciki, da wahalolin da muke ciki, da rigingimun da muke ciki, muna son sauƙi ko ba musu?
To mu ji tsoron Allah, mu koma ga bin dokokin Allah, sai Allah ya sanya mana sauƙi ga komi. Allah ya ba mu ikon biyayya ga dokokin Allah, ya sa mana sauƙi. To ci gaba.
ذلك أمر الله أنزله إليكم، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce zalika, dukkan abin da an ka ambata na dokoki da hukumce-hukumcen da na gabata, amrullahi, umarnin Allah ne. Allah ya ba da umarni ga dukkanin al'ummar musulmi mu aiwatar da shi. Hukuncin sani anzalahu ilaikum, Allah ta'ala ne ya sauko da shi zuwa gare ku ta hannun manzonku annabinku Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya zan yana jin tsoron Allah, yana biyayya ga dokokin Allah, yukaffir anhu sayyi'atihi, Allah zai share masa miyagun ayyukansa, laihukansa, zunubansa, kurakuransa, duk Allah zai karkare masa ya gafarta masa. Ba wannan ɗaya ba, wa yu'zim lahu ajra, kuma Allah ya bashi lada wanda abbabba mai girma, ya girmama masa ladaddakin da zai bashi gobe alkiyama, ya zan duk ladar da Allah zai bashi babbata. Bayan Allah tattara mai ladaddaki gaba ɗaya, ya bashi gidan aljanna babba. Duk gidajen aljanna gaba ɗaya, kun san wace ce ta yi kadari? Alfirdaus. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce idan za ku roƙi Allah ya ba ku aljanna, fas'aluhu alfirdausa, ku roƙe shi ya ba ku firdaus, ita an mafi a'ala gidan aljanna. Allah ka ba mu alfirdaus. In ba mu kai can ba, Allah ko goye su bata, in dai mun shiga ai magana ta ƙare, ko ba ka ba? Allah ka zuba mu aljanna ba da bala'i ba. To mu gyara halayenmu da imani mai kyau da riko da alkur'ani da biyayya ga sunna da barin ayyukan da ba kyau. Allah ya ba mu ikon yi. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ci gaba yana cewa:
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن، وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف، وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
To bayan an bayyana mana hukumce-hukumcen saki, shine at-talaqu, da hukumce-hukumcen idda, shine idda wadda mata ke yi ga sakin su na aure ko ga mutuwar mazajensu. To sannan za a ja hankulan mu zuwa ga waɗansu dokoki da shari'a ta samar tsakanin magidanta bayan aukuwar saki ko lokacin aukuwar saki, gabanin a haihi ciki ko kuma lokacin da an ka haihi ciki. Thumma shari'a, sannan ma Allah ya so mu bayani fi bayani nafqatil mutallaqa, a cikin bayyana mana yadda ake ciyar da macen da an ka saka. Faqala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ya ce: askinuhunna, ku zaunar da mata, ku tabbatar da barin mata a wuraren zamansu. Ai almudallaqatu, mata waɗanda an ka saka sakin aure, wal mutawaffa anhunna azwajuhunna, da mata waɗanda mazajensu sun ka mutu. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin ana saba ma Allah, ana rashin biyayya ga wannan tsari na Allah game da mata waɗanda an ka saka da mata waɗanda mazajensu sun ka mutu. Irin billionaires ɗin nan da sun ka tara manyan dukiyoyi da millionaires ɗin nan da sun ka hana ma 'ya'yansu shiga cikin dukiya, ana mutuwa sai su ce matan su kwashe kayansu don a yi lissafin dukiya a ba kowa nashi. Wannan kuskure ne.
Ko kuma ana mutuwa sai ka ji an kafa kwamiti. Kai kwamiti ba ka da gado gaba, ba ka da gado baya, amma sai ka zama kai liman wajen tanadin dukiyar matacce. Ana yin haka nan ko ba yi? Duk wannan ba daidai ba ne. Waɗanda adda gado su adda haƙƙi su yi tsaye ga gadonsu. Kuma shari'a ta umurci masu gado a yi niyya kotu. Kotu. Da an zo kotu wurin wa? Alƙadi. An ba shi albashi, an ba shi mota, an ba shi gida, an kula da shi, an girmama shi. Yana da training, yana da ƙwarewa, yana da iyawa, yana da sani. Shari'a ta ce ya zauna nan don rabon gado, don raba rikicin aure, don raba masu husuma. To sai a kai mai, sai a shiga. Marigayi wane ya rasu. To ina abubuwan da ya bari? Sai a lisafa, ya bar gida kaza. Nan Zamfara yana da gida 50, Sokoto yana da 20, Abuja an gano 100, Enugu ya ɓoye wasu can. Duk sai a tattaro ga lissafi sai a kawo ma alƙali. To kamfani nawa gare? Sai a ce yana da kamfuna kaza, sai a faɗa ma alƙali. To masu gado nawa a gare? Sai a ce yana da 'ya'ya maza 40, yana da mata 20. Mata nawa a gare kayan ya rasu? Su huɗu duk suna nan. Sai an karanta ma alƙali komi. Sai kotu ta sa bincike tare da haɗin kan jami'an tsaro da sauran masu alaƙa da wannan a gano gaskiya, don kada bayan an raba gado wani ya zaburo ya yi ƙara kotu ta gaba ya yi alƙali ce ya rabe mai kaya ga marigayi wane. An shiga matsala ko ba shiga ba? To sai a dawo kotu sai ta yi bincike tabbatacce da haɗin kan masarauta, an gane wannan abun nashi ne, waɗanga ɗiyan shi ne, waɗanga matan shi ne. To sai kotu ta zo ta raba magada gado bisa ga tsarin addinin musulunci, a ba mace nata, a ba namiji nashi, a ba mata nasu, a ba kowa nashi. Sai a rubuta cikin kundin shari'a na kotu ta musulunci. In an gama rabuwa, ya komi, alƙali ya sa hannu ya buga stamp, shikenan kotu ta gama aikinsa, ya zama recorded. Me yasa aka yin rabo gado kotu? Don wani ana damƙa mai kayan nan, in yayi Kaduna bai koma dawowa ne. Sai ta haɗiye kayayyaki, ya ta sai sai, tunda ba da komi yayi ba. Sai ta harkoki ne, ko da 'yan shekaru kai sai a gada yana yawo ya canyi kayan. To in bala'i yayi bala'i sai da sai ce yana da gadon uba ne shi, ko da an karaba bai nan. Ina za a komawa? Sai a zo kotu. Da an zo kotu, duk alƙalin da annan sai a bi rijista, sai a ɗauka, ce ai raba gadon ka. Ba kai awa ne ba mai ɗan gidan wance ni na, to an kai ka dace, wallahi abin ne ya lalace. Sai kotu ta yi mai ladabi sai a sallame. Ka ga magana rikici an ƙare ko ba ƙare ba? Amma irin rabon gada aka yi can Garake da Zaura da sauran wurare ya saba ma karantarwar wato Malikiya. Alƙali ɗai adda haƙƙi ga shari'ar musulunci ya raba gado. Komi karatunka ba ka raba gado sai alƙali. Saboda haka yana da kyau 'yan uwa musulmi, in gado ya zo a rinka zuwa kotunan musulunci, a isko alƙalan musulunci, a ba su bayani su raba gado don a rabu lahiya da gado. In ba haka ba za a faɗa rikita kuma za a walwale gaban Allah ranar alkiyama. Allah ya tsare mu daga faɗa cikin haka. Saboda haka 'yan uwa musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayanin cewa su mata waɗanda yake an sake su, to ku tabbatar da zamansu a cikin ɗakunansu, a cikin gidajensu. Sawa'un waɗanda an ka saka ne sakin aure, ko waɗanda mazajensu ne sun ka mutu, to ku bari su yi idda cikin gidajensu. Min haithu sakantun, ta inda kuke zamne, min wujdikum, daga irin yanayin abin da Allah ya wadata ku da shi. Wala tudarruhunna, Allah ya ce kada ku cutar da mata, litudayyiqu alaihinna, domin ku kuntata gare su, ku kore su daga zamansu gidajenku ko ɗakunan. Wa in kunna ulati hamlin, idan matan nan sun kasance ma'abuta cikan nani, fa anfiqu alaihinna, to ku ciyar da ciyarwa gare su. Misali, ka saki mata tana da ciki. Na farko da shari'a ta umarci ka bari ta zauna nan gidanka. Na biyu, ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka yi mata komi na lalura har da ta haihu. Ka tanada kayan haihuwa da kayan suna da komi da komi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hatta yada'na hamlahunna, har su aje abin da a cikan cikan nan su. Bayan sun haihe, to sannan sai a koma zuwa ga matsala ta gaba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce Fa in arda'ana lakum, idan su matan sun yarda su shayar muku da 'ya'yan da kun ka samu da su bayan saki ya auku, fa atuhunna ujurahunna, to ku ba su ladaddakin su na shayarwar nan. Wa atamiru bainakum bi ma'rufin, ku yi yarjejeniya da girmama juna da mutunta juna tsakaninku da bin dokokin Allah, shari'a. Kada ta cutar da kai, kakka cutar da ita. Ubangiji ta'ala ce wa in ta'asartum, idan kun samu matsala da damuwa a wajen a shayar muku 'ya'yan, al'amari ya buwaya, ta ce ba ta shayarwa, ko kace kai ba ka son shayarwa, fasatardi'u lahu ukhra, to sai a samar da wata mata wadda za ta ɗauki nauyin shayarwa ga wannan yaro ko yarinya. Kada a tilasta uwar a ce dole sai ta shayar. In ta ce ba ta shayarwa, sai a rabu da ita. Allah ta'ala ya ba da waɗanga dokoki domin a tsare ma kowa haƙƙinsa a zama na aure, da kuma yayin da mutuwa ta sauka a gida tsakanin magidanci marigayi da matansa na aure. Allah ya ba mu ikon kiyaye waɗannan dokoki. Ana gwada mini lokacin da an ka ɗiba ya gabato, a nan za mu dakata da wannan tafsiri na yau. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kurakuran da muka yi, Allah shi yaye muna. Allah ya ɗaukaki darajojinmu a cikin musulunci da musulmi, ya yi muna makaraji na alkhairi, ya kare mu daga bala'o'a da 'yan bala'i da sharri da 'yan sharri da sauran miyagun abubuwa. Allah ka sa mu cika da imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, akwai takardu na neman taimako da dama. Mai wannan tana neman taimakon abin da za su ci, zai ci da iyalinsa ne. Ya ce ba shi da abin da zai ci da iyalin shi, yana neman taimako ga 'yan uwa musulmi. Shi ya sa lambar waya, kuma za mu hana takardar ga kwamiti. Haka ma shi ma wannan kayan sawa yake nema, ya ce kura na zuwa sallar Juma'a ne, ya ce yana nema 'yan uwa a taimaka masa da shi. Mai wannan kuma ta ce marayu ne aka ban mata, mata huɗu, namiji ɗaya. Da haka take neman taimako ga 'yan uwa musulmi na ciyar da su. Ta ce tana zaune ne a, to, ta ce tana zaune ne a gangaren Takace shiyar Mayana, makarantar Malam Muhammad. Ita ma akwai lambar waya da takardarta, za mu hannunta takardun zuwa ga kwamitin masallaci. Haka ma shi ko mai wannan ya ce matar aure ce ya samu a jihar Katsina, Kankara. An ce biya sadaki kawai. So yana da sana'ar da yake, sai dai ba sana'ar ba ta ɗaukar ya yi muhalli ya biya sadaki ya aure. Da wannan ya fara gini, ya kai kwas uku, yana neman a taimaka mashi ko da ɗaki guda a gina mai, sai ya biya sadaki, sai ya yi aure. Shi ma akwai lambar waya ga ta nan.
To abin misali yanzu in an ka bashi sadaki, an ka ɗaura aure, to ya za a yi ta samu abin da za ta ci? Sannan kuma ya kasa duk samun aure nan cikin jama'a mu sai da ya yi hijira zuwa Katsina. To abin da a shawara, ya kwashi kayan ya isko su can. Idan sun bashi matan, su bashi gida kuma su bashi jari, sai ya ci gaba da ja.
To, ita kuma wannan malam taimako tana neman taimako ga 'yan uwa musulmi. Ta ce mijinta ne ake, to a saurara.
Ci gaba, ci gaba.
Ta ce mijinta ne ake biya bashi kusan mutum yanzu haka akwai wanda ya kai ƙarar shi a asibiti, a police station ta Tudun Wada, yana biya ta naira 240,000. Wani ya kai shi asibiti a police station ta Hayin Ɗan Hausa, yana biya ta 140,000, wani na biya ta 107,000, da dai sauran jama'a da ke. Ta ce kariyar arziki ne ya same shi wajen kasuwancin shi. Da wannan take neman taimakon uwa musulmi domin a biya masa bashi. Ga taban lambar waya ita ma.
Wato yana da kyau a yi bayani ga shi wanda ka nema a taimaka don ya biya sadaki da sauran kayan aure. Idan mun koma ga sunna, manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya yi kira, ya ma'ashara shababu, man istada'a minkum alba'atu falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji, wa man lam yastadi fa alaihi bisawmi, fa innahu lahu wija'un. Wannan iyakan madogara ke. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ku taron samari, wanda ya samu hali, ya samu iko na abubuwan da zai yi aure da su, to ya yi aure. Domin aure shine ya fi runtsewa da kamewa daga ganin ido, shine ya fi kiyayewa daga ainihin yanayin al'aura, kada mutum ya kai ta inda ba ya halatta. Wanda ko baya da iko ga yin aure, fa alaihi bisawmi, to ya rinka yin azumi.
Azumin nan zai yanke mai sha'awa wadda ba za ta zaburar da shi zuwa ga saba ma Allah ba. To ana gwada min lokacin da an ka ɗiba ya zo ƙarshe. Abubuwan duk da mun kai daidai, Allah ya ba mu lada, kurakuran mu Allah ya gafarta muna, bukatocin mu duk Allah ya biya muna. Allah ta'ala ya kawo ƙarshen kidnapping a jihar Zamfara. Allah ya kawo ƙarshen kidnapping a jihohin Arewa. Allah ya kawo ƙarshen kidnapping a Najeriya. Allah ya kawo ƙarshen zubar da jini da kisan bayin Allah a Zamfara da jihohin Arewa da Najeriya. Allah ka amintar da mu gaba ɗaya daga dukkan sharri. Allah ka wadata mu, ka ni'imta mu, ka ɗauke mana tsanani kowane iri. Bisirri la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.